Matasa suna nan suna ta ainihin mobilizing din junansu, a fito a yi ta zanga-zanga, a yi ta zanga-zanga don a samu sassauci daga wannan kuncin da ake ciki. Malamai suna jan hankali saboda sun san irin abin da zanga-zangar nan take haifarwa. Mu karan kanmu a nan, duk sanda aka yi zanga-zanga sai an cutar da al'umma, an fasa wa mutane shaguna, an fasa musu kantina, an kwashe musu dukiya, wani lokaci ma ya kai ga zubar da jini. Ƙasashe da yawa da suka ɗauko hanyar zanga-zanga cewa ita za ta gyara musu, ga halin da suka shiga ciki. Allah yana cewa wa'tabiru ya ulil absar, masu basira ku ɗau izina. Me yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin da suka wuce da abin da ya faru gare su? Ai dan mu ɗau izina ne, dan mu ɗau darasi. Haka wannan hanya ce ta masu hankali su ɗau darasi. Malamai suna jan hankali, matasa suna zagin su. Yaro ya ce ko an biya ku, an ba ku kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Waɗannan matasan masu zagin malamansu, masu cin zarafin malamansu, su ne suke ganin za su wuce gaba a samu canji. Ta ina? Yaron da ya rasa tarbiyya, ta ina zai iya wucewa gaba ya kawo mana canji? Canji zai samu ne ta hannun matasa masu tarbiyya, masu hankali, masu addini, masu ilimi. Amma ba matasan da ba su ɗauki malamansu a bakin komai ba. Dan ka saba wa malaminka a ra'ayi, ba za ka ci zarafinsa ba, ba za ka tuhumi niyyarsa ba, ba za ka ce an saye shi, an biya shi, an yi kaza, an yi kaza. Wannan maganar malamai suke yin ta ba tun yanzu ba, ba kuma iya nan ƙasar ba. Duk inda malaman sunna suke suna jan hankali akan wannan, saboda irin abin da yake haifarwa a cikin al'umma. Amma saboda rashin tarbiyyar da ta riga ta yi kakatutu a cikin al'ummar mu, matashi sai ya shiga wannan kafa ta sadarwa, har wani cewa yake zai jawo rigan malami in ya hau mimbari ya ce kar su yi zanga-zanga.
Kan wanda ya hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da hana ka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambarin ka turo shi kasa, ka turo shi kasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau, baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana wanda doka ta amince a ji kukan talaka. Ba zai iya ba, wahala yake sha. Kuɗin ba na uwarsu ba ne, kuɗin mu ne suke rabawa, suke sayan jirgi, suke hawa mota. Amma abincin da za mu ci kawai muke rigima a kai. Mu ba mu ce su sai mana mota ba, ba mu ce jirgin mai ba a canza mana ba, ba mu ce a sai mana jirgin ruwa ba. Kawai mu abin da muke cewa a yi mana shine kawai abinci. Abincin ma mun haƙura da shinkafa, masara a babban za muke cewa su ba mu, sun hana mu. Kuma ka sa wata babban riga da katuwar mota ka hau mun bari ka ce kan mi zanga-zanga. Me kake mana a kai? Saboda an ma abinci kai baka cikin wahala. Kowa ya je yi zanga-zanga ta lumana.
Gwamnonin arewacin Najeriya sun kashe kuɗi naira na gugan naira, naira biliyan 900, biliyan 900 a cikin tsakanin wata 3 ko 6. Shine wannan mudda, shine na manta, wata 3 ne aka rubuta ko wata 6. Wannan rahoton BBC sun wallafa shi baya da sati 3 da ya wuce. A cikin wannan watannin sun kashe naira biliyan 900. Ɗan Najeriya, in baka san biliyan ba, bari in ce maka miliyan miliyan. In kai ta tarawa, ga miliyan 1, ka ƙaro wata a ce biyu, sai ka yi dubu, sai a ce biliyan. Ya ce to wannan miliyan miliyan ɗin so dubu me za ta gefe. Sai ka zo ka sake tara wata miliyan miliyan har so dubu, sai a ce ita ma kawo ta gefe, sun zama biyu. Sai an yi haka so 900. Gwamnoni 19 a arewacin Najeriya, a kan me suka kashe wannan kuɗin? A kan tsaro? A'a. A kan ilimi? A'a. Hanyoyi? A'a. Asibitoci? A'a. Abinci? Harkar noma? A'a. Wai akan tafiye-tafiye tsakanin cikin gida da wajen gida. A lokacin da talaka yana wuni ya kwana bai ci ba, yana iya kwashe kwana 40 bai koshi ba, ko da ya samu ya cin bai koshi ba. Don wallahi wallahi a Najeriya nan akwai wanda in ka fiddo shi ka tambaye shi yau sharabanka da ka ci abinci har ka koshi ka rage alaman koshi saura ko, in ji Bahaushe. Yau sharabanka da ka ci abinci har ka rage ba don rashin lafiya ba, don ka koshi ka wadata ka bari. Ƴaƴanka ma sun ci sun koshi sun wadata sun bari. Wallahi Allah kaɗai san lokacin. Wallahi a Najeriya na akwai su. A irin wannan lokacin za ka ji ana ce majalisa tana zama saboda ta sewa shugaban ƙasa jirgi. Ana neman izinin majalisa, za a sewa shugaban ƙasa da mataimaki jirgi, jirage ma ba jirgi ba. A irin wannan yanayin za ka ji ana magana za a gyara ofis kaza.
Kaza duka a irin wannan yanayin da talaka yake ciki. Shi yasa na ce uzurin da zama mutanen nan, wala Allah ba su gane ana yunwa ba ne, ba su gane titunan da muke hawa sun zame mana kaburbura ba. Duk wanda ya tsora motar shi a titi kawai sai Allah ya dawo da shi, don komai yana iya faruwa na haɗari saboda rashin kyan hanya a Najeriya. To muna kira gare su san cewa kunci idan ya yi kunci, wanda duk kake zaton ka fi ƙarfin shi, in kai ta matse shi yana haƙuri, kai ta matse shi yana haƙuri, wallahi ranan da ya juyo ya ce maka kai na gaji, to za ka tausaya wa kai naka ƙarfin. Da haka mu kiran da muke yi, su sassautawa talaka. Kuma fa mu talakawan Najeriya ba mu da dogon buri. Wallahi in suka yalwata mana abin da za mu ci, kaga wannan abincin zai daƙile musu kowane irin protest ɗin da suke ji wa tsoro da kashi 60 cikin 100, 60 cikin 100. Saboda yanzu damuwar ɗan Najeriya abinci. To su dawo su kalli halin da ƙasa take ciki akan wannan. In suna gudun wani protest, su diba ya za su ce mana ba kuɗi bayan irin manyan gidajen da suke ginawa ba su daina ginawa ba, manyan motoci na alhurma da suke hawa ba su daina hawa ba, kullum ƙara sabbi ake, nau'ikan suturar da suke sawa ba su daina ba, yawon da suke da 'ya'yansu a duniya ba su daina ba. Ya za mu gane cewa ba kuɗi? A'a, ba mu da kuɗi mu dan an sace namu. Shi kawai za mu fahimta. Kira na biyu zan wajjaha shi zuwa ga 'yan ƙasa da matasa da suke shirin zanga-zanga. Ni dai a iya fahimta ta zan faɗi abin da na imani shara zuciyata. Ban ga illa ko ɗaya a cikin talaka ya fito ya bi hanyar da ta dace wajen isarwa da shugabanni cewa ina cikin matsala. Ni ban ga hujja, ban ga dalilin hanawa ba. Domin hanyoyin duk da za a bi a gaya wa shugabanni ana cikin matsala an bi, ba su wokin ba, ba ɗaya da ce amfani. An faɗa a jaridu, an faɗa a gidajen rediyoyi, an faɗa a social media, an faɗa a duk inda ya kamata a faɗa. Me ya canza? Ba abin da ya canza. To hanyoyi ne daban-daban na isar da sako, wasa'il ne. Idan ana ganin a fito a cika titina shine saƙon da gwamnati ta fi ganewa, shine yaren da ta fi ganewa, ala barkatin laji ai. Amma kiran da za mu yi shine za a fito don a ƙalubalanci mabannata, to kai kuma kar ka zama mabannaci, kar ka kashe kowa a zanga-zanga, kar ka taɓa dukiyar kowa a zanga-zanga, kar ka cutar da kowa. Kiraye-kirayen da suke cewa za a rufe hanyoyin airport da sauran hanyoyi, suna ce hanyar zuwa asibiti kawai da makabarta za a bari a buɗe, amma duk wata hanya da za ta sadar da kai zuwa ga wani muhimmin abu za a rufe. Su dai sake diba akan wannan. Idan shi ne saƙon da zai iya isa gwamnati gane akwai matsala kuma bai cutar da wani ba, ala barkatillah. Amma akwai wani abu da nake so a kula da shi da kyau. Na farko, zanga-zanga a dokar ƙasa halal ne matuƙar babu barna a cikinta. Ko zanga-zangar lumana halal ne a dokar ƙasa. Abu na biyu, dole sai sun zama ala basirati, sai sun yi taka tsantsan, domin ƙasar mu an iya makirci kowane iri. Akwai yiwuwar za su iya fitowa cikin tsari tare da lumana, tare da kiyaye haƙƙoƙa, amma waɗanda ba sa son zanga-zangar su za su je su yi hayar 'yan ta'adda, 'yan daba, sai su shigo da su cikin 'yan zanga-zangar, sai su ce musu ku je ku fasa wuri kaza, ku fasa wuri kaza. Da sun fara wannan sai a ce 'yan zanga-zanga sun koma ɓanna a ƙasa da sace-sace, don haka an haramta. Da haka dole su yi taka tsantsan su ga ta ya za a iya kauce ma wannan ɓata garin da waɗanda ba sa son zanga-zangar za su iya shigowa da su, su ɓata tsarin da aka yi kyakkyawa wajen fito na fito ɗin nan, don a yi amfani da wannan damar a dawo.
Kira ya kai ɗan sanda kurtu ko soja, talaka na Najeriya marar aiki da yake ɗanɗanar tsadar man fetur da tsadar masara da shinkafa da dukkan nau'in tsadar rayuwa, da ya kasa kai ɗan shi makaranta saboda wahala, da matanmu suke mutuwa saboda rashin asibitoci, ya fi ka kwanciyar hankali, kai ɗan sanda kurtu da soja kurtu. Don haka lalacewar Najeriya ba mu kaɗai ta shafa ba, har kai. Abin da yasa nake wajjaha wannan kiran, kar a yi amfani da kai a ce ka kashe talakawa sun fito zanga-zanga saboda 'yancin da in an yi nasarar kwacin shi kai ma za ka amfana. Ta yaushe za a ɗauke ka ana baka 60,000, 80,000, a tura ka daji, in ka je aka kashe ka an kashe banza, matanka da 'ya'yanka sai dai su nemi wanda zai taimake su da abin da za su ci. A 80,000 ɗin ne kai saving abin da zai riƙe su bayan kai ka mutu a filin daga? Yaushe ta ishe ka? Yaushe ta ishe ka? Muna kashe wannan kuɗin a kan wutar, kuɗin wuta na gidajenmu da kuɗin gas da girki kaɗai. Albashinmu misali mai 60,000, 80,000, albashin shi yana iya ƙarewa tsakanin bil ko kuma kati na mitar gidan shi da gas kaɗai. Duk sauran buƙatun rayuwa bai san ta ya zai iya covering ɗinsu ba. Kai ne za a ba bindiga ka je ka halbe mutane saboda sun fito neman 'yancin da kai ma zai amfane ka? Da haka ka yi taka tsantsan, ka san cewa yadda talakan da ba shi da aiki ke shan baƙar wuya, kai an ƙara ma wuyar ka fanti ta hanyar uniform da aka rataya maka. Da haka ka san cewa wannan abin ya shafe ka kai ma, kar ka zaƙe cikin cutar da ƴan uwanka talakawa da abin da suke ji kana jin fiye da nasu. Dan alal aƙalli idan an ga waɗanda za su kashe mutane, ba talaka za a ce je tarbe su ba, kai za a tura da albashin 80,000. To sai ka ma fi mu shiga cikin damuwa. Kar ka yarda a yi amfani da kai a cutar da ƙasa, a kuma sake komawa wahalar da kai ma za ka ƙara shiga cikin wahala. Abu na ƙarshe, na sa akwai malamai da za a haye su ko an haye su, ina magana an ilimin ne, za a haye su ko an haye su su zo su hau mimbarori su yi mana huɗuba cewa musulunci ya haramta zanga-zanga, musulunci ya haramta a yi wa shugabanni bore. Kar ku ji su, kwangila ce. Amma kai ma malam, ka sani ko nawa aka baka ka hau mumbari ka kare ƙarya, za su kare. Kuma ba a maka providing sauƙin rayuwa ba, kai ma wannan ɗan kuɗin da aka baka na wannan kamfanin shi kaɗai ne da ka gama shi za su ƙyale ka ka dawo tare da mu da ba a ba ba. Muna sayan shinkafa 5,000, 6,000 a kwano ɗaya. Muna sayan, kai muna ma nema da kuɗin mu a 600 ɗin ko 700 fetur babu a gidajen mai. Sai dai mu tsaya black market a ce mana 1,200 in muna so. Mu zuba shi daga nan kafin mabushi ya ƙare. Da kai za mu sha wannan wahala ne a gaya ma. Da kai za a zo a kashe mu a gidajen mu, la kaddar Allah yan bindiga sun samu hanyar sheke ayansu. Da haka ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu, mu isar da kyakkyawan saƙonmu ta hanyar da zai isa zuwa ga kunnuwan waɗanda ba sa jin yaren da muka isar da saƙon da farko. Amma da ina nanatawa, ba kisa, ba sata, ba barna, ala barakatillah. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, duk wanda yake da hannu cikin ciyar da Najeriya gaba, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin dammara Najeriya, Allah ka dammara shi. Allah ka ba mu zaman lafiya.